Wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a masu ganinmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri na Addini da Rayuwa, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya raya mu har muka sake ganin wannan wata na Al-Muharram, wanda shine wata na farko a lissafin kalanda ta addinin Musulunci. Kuma wannan wata yana ƙunshe da abubuwa da suke da mahimmanci ga kowane musulmi idan wannan wata ya zo ya san hukunce-hukuncen shari'a game da shi wannan wata na Al-Muharram. Za mu kalli wannan shiri namu ta ɓangarori guda takwas. Ɓangare na farko shine dalilin da yasa ake kiran wannan wata da suna Al-Muharram. Na biyu, za mu magana akan falalashi kansa watan. Sannan na uku, za mu tattauna akan abubuwan da shari'a ta ƙunsa na ayi a cikin wannan wata. Sannan za mu tattauna akan abubuwa da shari'a ta hana a cikin wannan wata. Sannan kuma za mu tattauna akan azumin Tasu'a da azumin Ashura da hukunce-hukuncensa. Sannan za mu tattauna akan bidi'o'i da aka ƙirƙiro a cikin wannan wata. Sannan kuma za mu ji matsayin waɗannan abubuwan duka a mahanga ta addinin Musulunci. To mu koma abu na farko, shine wannan wata da ake kiransa Al-Muharram. An ce dole a dinga sa alif da lamu ɗin, ana maimakon Muharram a dinga cewa Al-Muharram. Al-Muharram shine wata na farko a cikin watanni na shekarar da ake kira As-Sana Al-Qamariyya, wato shekara ta wacce ake lissafinta da watanni, ba wacce ake lissafinta da rana ba. Kuma an kira wannan wata Al-Muharram daga harrama yuharrim taharim. Muharrim ismu fa'il, Muharram ismu maf'ul ne na harrama yuharrimu tahariman. Don a ce ismu fa'il sai a ce muharrim. Muharram wato watan da yake da alfarma, domin alfarma da ake cewa haramun ana nufin abin da yake da alfarmar da kada a je a aikata shi. Da haka ana kiran harami, haramu Maka, a ce haram ko haram, wato abin da bai halatta ko kuma abin da yake da girma ko yake da matsayi. Akwai maganganu guda uku akan dalilin da yasa ake kiran wannan wata Al-Muharram. Na farko shine wannan wata da ake kira Al-Muharram an bayyana shi da wannan suna ne na Al-Muharram, ma'ana wanda aka girmama shi, wanda aka darashta shi, wanda aka kimanta shi, wanda aka haramta yaƙi da zubar da jini da ta'addanci da fitintunu da tashin hankali da rigingimu da daru a cikinsa. Wata bai girma a wajen Allah. Shi sa a cikin watannin nan babu watan da aka raba shi zuwa ga Allah sai wannan wata, shi ake kira Shaharullahi Al-Muharram. Duk a cikin watannin nan 12 ba wanda aka jingina sunan Allah a jikinsa sai watan Al-Muharram. Sannan na biyu, Larabawa sun kasance suna jujjuya shi a cikin wannan wata, wata shekarar su haramta yin yaƙi a ciki, wata shekarar su halatta yin yaƙi a ciki. To daga nan ne ake kiransa Al-Muharram. Sannan na uku, an kira shi Al-Muharram ne saboda an haramta yaƙi da zubar da jini da fitintunu wato a cikinsa. Muka ɗauki waɗannan maganu guda uku, za mu ga suna koma ne zuwa ga abu ɗaya, domin sai abu yana da daraja sannan ake cewa ka ai fitina a cikinsa. In kuma aka ce ka ai fitina a cikin abu, to ya nuna abin yana da daraja. Ana masa jam'i a ce muharramat, shine jam'in Muharram, ko a ce maharim, ko a ce maharim. Wannan shine wato darasi na farko kenan akan maganan Wa sunan wannan wata kuma da dalilin da yasa ake kiransa da suna Al-Muharram da kuma fassararsa zuwa harshen Hausa. Babi na biyu shine falalashi wannan wata. Imam Muslim ya ruwaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu siyami ba'da Ramadan shahrul lahil Muharram. Wato wata da ake son a yi azumin nafila a cikinsa bayan Ramadana, wanda shi farilla ne, to babu wani wata da ake son a yi nafila a cikinsa kamar watan Al-Muharram. Shi yasa ma Malam Hassan yake cewa hakika Allah Ta'ala ya buɗe watannin shekara da wata mai alfarma, sannan ya kulle shekaran ma da wata mai alfarma. Wato watan Zulhijja da shi ake kulle shekara, Almuharram ko da shi ake buɗe shekara. Wato sai zama shekarar musulunci an kulle ta da wata mai alfarma, sannan an buɗe ta da wata mai alfarma. Sai ce kuma a shekara gaba ɗaya bayan Ramadana babu wani wata mai girma a wajen Allah kamar watan Almuharram, kamar da ya zo a cikin Lata'iful Ma'arif. Sannan saboda wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya inganta kenan, wannan hadisi kadai ya isa ko a kansa muka tsaya ya nuna mana falala da daraja na shi wannan wata na wato Al-Muharram. To sannan abu na uku shine manya-manyan abubuwa da ake yi a cikin wannan wata waɗanda shari'a ta zo da su. Daga ciki dai mun ce wannan wata darajarsa ta sa an raba shi zuwa ga Allah, idafatuhu ila Allah. Wannan ya isa daraja da aka ce shaharullah al-Muharram, idafatu tashrif. Sannan kuma na biyu mun ce yana cikin wata masu alfarma, minha arba'atun hurum. To.